Ci gaban wannan shiri za ku ga yadda take kayawa tsakanin wannan ango da amarya.
Shi ne mai gida. Ai su su huɗu na haifa. To Allah bai bar min sauran ba, duk sun rasu. Sai shi kaɗai Allah ya bar min. Shi ma kuma da kake gani sai ya wata 6 ban gan shi ba.
Iye?
Sannan duk abin da mahaifinsa ya bari na gado, wallahi ya san waltar da shi, babu komai. Wallahi ka gan mu nan dai.
Na fahimci ba dan arziki ba ne yaran nan.
Ƙwarai kuwa.
To ina tabbatar miki zan maganin sa.
To shi kenan. Ai ba kama ba ne mai gida, ai ɗanka ne.
Allah ku.
Allah ɗana, ai ɗanka ne. Kawai ka gyara masa zama.
A'a, hawa yu Allah ne.
Da abin da ya dace ni ba zan ce ma komai ba. Wallahi ɗanka ne.
In Allah da zan sa shi tarbiyya, zan sa shi a hanya sosai.
Yana da kyau haka. Abin da kaga ya dace da shi ka yi da shi daidai ne, ɗanka ne.
An gama.
Ɗanka ne.
An gama.
Ba komai.
Ba ai na kowa ne.
A da dukiya da ba a musu mugunta.
A'a.
Gyara masa zama.
Ba na mantawa zamana a Ghana. Kina shiga birnin Kumasi. Da kin ce uban marayu ni ne. Duk ɗan da ubansa ya mutu ko uwarsa ta mutu ni ake kawo.
Allah ne ma ya dubi maraici na ya haɗa ni da kai. Sanadin ma za ka tarbiyyantar min da shi.
Oh Allah na tuba zan falla ne. 1977 na dawo Najeriya. Da a can nake.
Kun ga duniya mai gida.
Wai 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 wai. Kuma kar maka je. Ba komai. A ɗana kowa ne ai.
A ɗa na kowa ne, ai da dukiya ba a musu mugunta. Saboda ba a san mai morarsu.
Kama.
Lamari mai ban mamaki. Wannan uwa wace irin uwa ce haka mai muzanta ɗanta?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
To ka shigo mana. Ka shigo mana.
Daman neman ka nake.
Ba ne kai?
Daman kai gurin ka neman ka nake. Ashe kai macin amana ne kai? Ashe baka da kirki? Ashe kai munafiki ne kai?
Kai.
Ka ta amana ta wallahi.
Wai kai da Allah. Ka zo sai wani hayaniya kashe mutane.
Eh.
Me nema ne?
Kai baka san me kai ba ke.
Me nema?
Yanzu kai ka je ka aure min matata. Ka aure min matata ka ce ba zan yi babatu ba. Yanzu kai abin da kai min ka kyauta min kenan?
Kai me yake damun ka ne?
Kai dai mara mutunci ne.
Kai ma haka.
Kai dai mara mutunci ne.
Kai ma haka.
To bari ka jin gaya ba. Kaga wannan abin da kai min wallahi ba zan bari ka ci banza ba. Ina mai tabbatar maka cewar wannan wulakancin da kai min ba kai saka ci banza ba, zan ƙyale ba. Sai na ɗauki mataki akan wannan abin da kai.
A ka ce?
Na gaya ma.
A ka ce?
Na gaya ma.
Daushe.
Kai baka ma san me kai ba kenan.
Bare.
Yanzu tsakaninka da Allah ka je ka aure min matata kuma ka zo ka ɗauko abokin gaba ta ya aure min gyatu mata har kuma a ce ba zan yi babatu ba kenan. A dake ni ma hana ni kuka.
Daman na san za a yi haka.
To.
Na san za a yi haka.
Eh.
To sai mai kuma?
Au haka ne ma ko? Amma ka san dai baka kyauta ba. Ka san dai baka kyauta ba dai ko?
Daushe.
Kai din banza ka bai.
Ka san dai ba wanda ya san ka. Ciki da bai kamar ni.
To da ka sani menene?
Wallahi.
Menene ma da ka sani?
Wallahi tallahi.
Tsoron ka nake yi.
Wallahi Allah.
Tsoron ka nake. Bari ka dinga ya.
Ka gaya ma.
Tsoron ka nake Allah ya tsina.
Wallahi na ce ma nake yi.
Idan ban yaga maka taguwa ba shege ne.
Na ci ma mutunci.
Idan ban yaga maka taguwa ba, Allah ya tsine min albarka.
Na ci ma mutunci. Kai, wallahi in kai wasa Daushe matan.
Maciyin amana matucin banza matucin mu.
Wallahi matan ma sai ka rabu da ita wannan amma da kai wasa.
Idan na so yi maka wulakanci, wallahi zan iya zuwa in kashe duk abin da zan kashe in samu hukuma, wallahi sai an tashi wannan gurin da kake nema abinci.
In Hizba za ka kai ni?
Ya maganar Hizba, wannan hukumar in yaƙi da wannan yaƙi da fulotai na gari.
Kai, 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 Daushe. Ni fa mala'iku nake tsoro.
Na fi ka wulakanci, na fi ka wulakanci, na fi ka wulakanci, na fi ka wulakanci, na fi ka wulakanci.
Wallahi mala'iku.
Wannan shiri da kuke gani shiri ne mai ɗauke da tsantsar cin amana da kuma barkwanci da kuma rashin sanin muhimmancin aboka da kuma girman iyaye. Mu ci gaba da kallon wannan shiri don ɗaukan darussan da suke cikinsa.
Ke ce surukata. Ni ai ban san ke ce surukarta. To shawara zan ba ki. Kin san shi zaman aure fa dan haƙuri ne. Sai kin ji kin ƙi ji, kin gani kin ƙi gani. Ina yi bari na bari sai kiga an zauna lafiya. To Allah ya ba ku zaman lafiya. Shi kuma wannan ɗin wane ne?
Hajiya, wannan ai ɗana ne. Wallahi gashi nan ma ba shi da lafiya ne tun haihuwarsa.
Ikon Allah. To fa. To Allah ba shi lafiya. Me yake damun shi?
Wallahi gashi nan dai haka nan ba shi da lafiya tun wurin haihuwa.
Hmm.
Haka Allah yake lamarin, sai a haifi yaro da lalura. Allah ya sauwaƙe.
Amin. Hajiya, bari na barki a huta lafiya.
To madalla.
Barkwanci da nishaɗi duk a cikin wannan shiri mai taken Barau. Idan har kuka tsaya kuka kalli wannan shiri, za ku kalli cewa akwai nishaɗi da barkwanci.
Shikana. Ikon Allah. Abin da ya motsa? Lafiya kuwa? Lafiya?
A'a, sai kake taɓa shi. Wallahi kake taɓa shi. Sannu, sannu. Sannu.
Wa?
Haka yake. Yana yin mari gaba ɗaya cutar da take jikin shi yanzu nan zai daina wannan karkarwa da kika ga yana yi. Sannu kaji. Sannu. Wallahi ya samu sauƙi Hajiya, haka yake.
Au, shi yasa kika ce kar maza kusa da shi? Ako da ya mare ni yau da ya ci kwal ubansa. Billahi lazi ta karkare ya tsinke shi da mali sai da lahira ya fi shi jin daɗi.
Jinya ce fa Hajiya.
Cutar ce sai iskanci dai. Ciwon da ya mari mutum zai warke? Kin ga, tunda dan nan ba dan gidan nan ba ne. Ɗaukar shi zaki kime da shi gidan ubanki. Yauwa. Dan iskanci wata cuta ce ka kama haka sai ka yi mari za ka warke?
To Hajiya, mai gidan ya yadda in zauna da shi a cikin.
Ako da ya mare ni yau, in na mare shi ina jin sai idansa ɗaya ya tsiyaye wallahi. A mai da shi A mai da shi gidan ubansa.
Bai mare kin ba ko? Bai mare kin ba.
Allah sai kin mai da shi. In dai kina son zama da ɗana sai kin mai da shi gidan ubansa. Ki goya shi sawun ki alkafa ki mai da shi gidan ubansa.
Sannu kaji.
Da Allah ka ji wata cuta. Wai sai ya mari mutum yake warkewa. Wannan al'amara kenan, ko kuma in ce tsantsar abu mai kama da barkwanci ko kuma abin dariya. Kar ku manta, dama fa shirin nan shiri ne na barkwanci da kuma nishaɗi.
Alaikum. Salamu alaikum.
Me gida, me ya faru ne haka?
Ai, baki labari. Kai.
Na ga kana ta murmushi kana ta dariya.
Ai, ni da mutumin ne. Ai yau na yi raga-raga da shi yau.
Kamun daidai ka ce yau kayi maganin sa.
Ai ba ki sani ba. Ai gani yayi ina hafafa mar tun a baya. Kuma ya ƙunshi abin a cikin ransa. To sai na ga ya kamata yau da ya zo ragargaje shi. Na tashe ki a aiki.
Kamun daidai, shi yasa nake daɗa son ka, nake daɗa ƙaunar ka a koda yaushe. Kake daɗa burge ni kamar yadda kake ririta ni kamar kwai. Kayi maganin sa kenan.
Na yi maganin sa wallahi. Allah, kata kata da shi. Ya zo yana neman afuwata. Sai na haɗa sai na tashe shi a aiki.
Kamun daidai.
Kin san yana jin haushin ƙwace ki da nai ba.
Kamun daidai.
Ai, duk sanda mutum yake ganin ka kai baka isa ba yi man lamo. Kana tashi ka danki wuyansa sai ya gane ka fi ƙarfinsa.
Musamman ya ga ka auri 'yar shila.
A'a, ƙwarai kuwa.
Kuma ina ta ririta ka kamar kwai.
Wallahi ai na wuce kwai. Yadda kika san jariri haka na san kike ririta ni.
To mai gida, mu shiga ciki. Na ajiye maka Na gama.
An gama abincin ne? Wanne daga ciki?
Abin da ka fi so.
Da an yi komai?
An yi komai, to mu je.
Kin san ba ɗan ƙafa nake ba ne.
Kai dai
A'a. Ɗauke kayan wanke-wanken nan. Samu in tattara tsakar gidan nan. Kar bawan Allah nan ileko. Ga shi shi ma zaurin hawa. Ita fama. Ita hau shi kamar karnuka a cikin gida. Bismillah. Yawwa. Share gurin kuma kaga gurin zai yi sanyi.
To.
Sai a shimfiɗa tabarma da yamma kuma.
Na ga kina shara da kai.
To in ban yi shara ba
Na ga kuma shara. Ni ko ni kika bai sai share.
Ina ne.
A ya.
Ko ni karɓa zan yi share.
Ina amarya kai kina ne.
Ah, mai gida. Wai sharar ce nake gurin ya huce.
Shara ce na ga take sharewa.
Ni na sa ta ai.
To.
Ko ka tai.
Ya?
Ko ka tai.
A, ni na ce ni so neman karɓa in share.
Yawwa. Kai baka gaisuwa da mutum da ya gaishe da mutane ba ne? Ba ka iya gaisuwa ba ne?
Ni ma dai abin da na gani kenan.
Wannan gaskiya ne, wannan
To ka durƙusa min ka gaishe shi.
Ina kwana?
Eh. Lafiya lau.
Na gajiya.
Madalla.
Ya ƙoƙari.
Ina zuwa.
Gaida shi. Na gaida shi.
Yawwa. A ita manka ai saboda tsaro.
Ai na ga ka zaro 2 by 2.
Albarka.
Amin amin amin.
Allah ya maka albarka yaro.
Amin amin.
Ranar da ya dankaje ni ɗauka ne tifa ce ta taɓa ni.
Haka ne.
Ah.
Ya kamata dai a ce uba ya tattala ɗansa ko? Yawo da wannan filankin katakon 2 by 2 A rage shi.
Ni ma dai abin.
Ni za na ɗauko katako.
Wannan gaskiya ne.
Eh. Ya fa.
Shi kenan. Amin amin.
Ina ciki. Gama.
Eh, ku fita waje ko ina.
Amma dai ba zan sallame ta ba kuma. Ha?
Hau!
Me?
Ko kuma shi kenan ma na gaya mata.
Ban gane kun ji magana ba. Kan makara, na makara. To ta Allah shirya mu.
To.
Ko me? Hau! Hau! Wai da ka tsaya na gaya mata. Eh, shi kenan dai.
Na kin tsaya ka gaya mata me ke damun ka ne? Ha? Ka zo ne.
Wannan gaskiya ne. Ka gama. Hau! Hau! Ban gane ka gama shirya ba. Eh, hau! Ya shige daka. Wai ta nace ko anya wannan bai ci kai ba. Anya bai da taɓin hankali.
To ina zan sani ko yana da taɓin kai ko ba ya da shi, tunda ka san sabon aure ne. Sai a hankali za mu bincika mu gano.
Kamata a ce kin bincika fa kan ki auren nan.
Bari in ji.
Na ga ina ban gane, bari ki zo. Na kika ce. Bako.
Mai gida.
Daka da rana.
Ni kaina kallon wannan shiri nake, amma kuma cike nake da nishaɗi da kuma dariya.
Salamu alaikum. Kai ka shigo ka ce za ka yi wani a cikin nan gidan.
Wayaya lafiya? Kake buga mana windo?
Kin ga yan a kawo kwalabe ne suka shigo kuma haka kawai da rana suna jifa. Kawai sai na ji jifa ana tsakar gida.
To man da abinka ba sai ka je ka sallame su ba.
Wannan gaskiya ne. Wai da shi ma ya fito sai mu haɗu.
A'a, ka je kai din.
To shi ke.
Salamu alaikum mai gida.
Alaikum. Ya?
Da alamu Daushe ba zai bari a yi rawar gaban hantsi ba. Da alamu dai Daushe wannan aure ya zama masa alaƙaƙai. Da alamu burinsa shine ya ga ya kashe wannan aure, sannan hankalinsa zai ɗauka. Shin shi kuma Barau zai saki wannan matar?
Na zo gurinka. Gurinka da zo. Na zo gurinka yau kuma ina mai tabbatar maka cewar ba zan zauna a wannan ƙazamin gurin ba. Wannan gun da yake ɗauke da bakar ƙazanta yau ba zan zauna ba.
Wajen na ne.
Abin da ya sa na zo gurinka. Na zo ne zan kawo maka kuɗin wancan tsohon najadin da ka je ka samu a gidana a matsayin haya. Ka samu wancan tsohon najadin kuma sai ya tashi ya bar min gida.
Kai, Yaushe. Hanya kana zaune da tsofaffi lafiya, me ke damun ka?
Zuwa za ka yi ka tambaye su. Zan dawo da kuɗin kuma sai ya tashi.
Kai, me yake damun ka ne? Daushe, me yake damun ka?
Ya?
Eh, me yake damun ka?
Abin da yake damuna shine abin da yake damun ka.
Kai, anya kana zama da tsofaffi lafiya?
Sai ka je ka tambaye su ai.
Rashin biyayya ce ta janyo ma
To ka je ka tambaye su. Zuwa za ka yi ka tambaye su.
Na kin je tambaye su.
Sai ka tambaya ka ce ina zaune da ku lafiya ko ba na zaune da ku. Za su gaya ma idan kai ka bi naka tsofin. Ka je ka tambaye su.
Wallahi Allah.
Mutumin kirki ba ne kai.
Kai.
Ka gafara nan.
Eh?
Kai da maciyin amana ne kai.
Wa?
Kai din.
Me kake gaya wannan?
Na gaya maka maciyin amana ne kai.
Anya kana zama da tsofaffi lafiya?
Zuwa za ka yi ka tambaye su. Ai ka je ka tambaya in dai kana zaune da naka tsofin lafiya za su gaya ma.
Kai Daushe.
Kai! Dan girman Allah, dan girman Allah zan baka shawara. Ko da ba za ka kira mutumin ce itahi daga gidana ba, to ina baka shawara dan Allah ka ke goge bakin.
Yau bakina ne kake faɗa yake buga yake wari? Yau saboda mun bata ni kake gaya wannan maganar? Daushe?
Ina gaya ma sai maka dukan tsiya wallahi.
Ni kake
Sai na kaɗa ma dukan tsiya kai din.
Ni kake gogewa?
Na toshe hanci.
Yau bakin na ne yake wari?
Daman can na ji kawai kara nake ma.
To, amma dai nan ka san guna ne.
Na san.
Mallaki na ne.
Na san gurin ka.
Ka sani dai ko?
Ƙwarai.
Kai Daushe.
Na'am.
Ka tuno da wanda suka kama fararen.
Eh, wanda suka kawo min furen nan na tuno su.
Dolayen nan.
Eh, wasu madaka.
Wallahi zan sa Su ta murmusa min kai yanzu talaka ama uwar duka.
Dogo ko? A to.
Wallahi kai buta fil. Stop it.
I don't shit they beat me. They shit. They beat me, man. Why they shit me?
Stop it.
Why they shit me? They shit me.
Me?
They beat me. Yes, man. Yes.
Kada kai dan iska ne Laushe.
They beat me. Yes. They you.
Da ga suna ci nan ka kansa da suka kama fara. Wallahi sai bulo 180. Da sai ya liga min kai yau shi. Kai za a barka a injin. Ya sha sha. Tafi shege har da wani turan sai wai da fite mi. Na dai matsiya, na aure shila kuma an aure matsuwa kai ka gama can. Allah ya taimake ni muka buɗa da nan da muka koko na sai da aka ƙara min ruwa. Wallahi, bara in koma. Ai albishirinki. Wallahi tallahi ta kusa fashewa. Akwai kuɗi da za a samu a cikin satin nan.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Cikin satin nan ta kusan fashewa. Ina son in gaya miki wannan ki tsaya ki ji da kyau. Ina son ki fara gaya min me bukatunki a duniyan nan.
Ai ko ina da buƙatu da yawa mai gida.
Faɗe su kai tsaye gaba gadi ki gaya min su.
A'a mai gida na.
Mana. Ke albashirinki ina son daga farko zan fara siya miki gida. Sannan zan kai ki Saudiya. Za ki je Madina ki ziyarci Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, duka wata buƙatar ki zan yi mata, zan yi miki shi. Saboda haka yanzu abin da nake so da ke ko da bashi ne in ta kama ki ciyo a biya miki buƙatar ki babu komai.
A'a mai gida na.
Ai Ki lissafa kuma kar ki ji tsoro bashi ko na nawa ne ki je ki ciyo shi zan biya.
Kaina. A'a mai gidana na kaina ba ai haka ba.
Wallahi ki ciyo bashi ko za a sai duniyar nan ki ciyo shi. Ni zan biya nan da sati guda mako ɗaya.
A'a mijina na kaina.
A ni na gaya miki fa ki je ki ciyo bashi duk duniyar nan za a siye ta zan biya ki je ki siyo ba komai.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara buɗe.
Amin amin. A to me ba za a yi miki ba shi in kika ga ana bata da mata ba sa kula da mazajen su. Dole mutum ya fita ya je ya dan tsallaken sa dan waken zagaye amma ana kula da kai kai ma sai ka kula.
Mai gida mai gida.
To ai ne ai ki kyautata a kyautata miki.
Duk wannan kuɗin naki ne?
Wai me yake shirin faruwa ne a wannan gida? Ko dai, ko dai, ko dai. Lallai, Barau yawa Daushe iya shege. Tabɗija.
Wallahi tallahi amai ne. Wannan fa nake nuna miki fa. A kurin ki a daka sai dai ki girke na gaban TV. Kar ki duba dai a bayan auren mu aka. Malaria ce ko?
An gona. Mota mota malaria. Ai kafinu.
Haka za ki kare. Ya kamata ki yi kwazo a samu a ga mai kwazo.
Ina kake ne?
Ga na tsaye.
Ka je ka karɓo mata kafinu.
To. To. Amai ne ko?
Me kuma
Malaria. Malaria.
Wannan shi ake kira wani salo na ɗaukar fansa. Shin wannan fansar da aka ɗauka daidai ne ko kuma ba daidai ba ne ba? Duk da cewa duk marasa kunya biyu ne suka haɗu, Barau da Daushe.
Ina ne?
Gani? Ka gani nan.
Yaya maganar juna biyu nan?
Ai da na je asibiti wallahi likita ya ce ba komai sai alheri mai gida. Ya ce komai lafiya lau.
Wonderful, very good. Ai ni a duniya ina son ga jikana.
Jikan ka kuma?
Ƙwarai kuwa.
Ɗanka ne.
Shi ɗan ba zai haihu ba?
A zai haihu mana. Zai haihu. Tafi. Daga malam masallaci kenan.
Kana ina? Kai! Zuwa ka je ka ɗan samu mota wani abu.
Yar hanta hanta da ɗan ƙwai ko?
Yawa eh.
Da yar maltina maltina mai gida.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa.
Yawwa. Wannan ba matsala. Ina kike? Za a ɗan sai miki kwai da ɗan abubuwa, ina irin gadon nan na gadon nan da ake
Naɗe shi. Eh, na gane wanda ake ninke shi ko?
Shi zan siya miki.
Haka fa. Kaga mutum sai ya hauye ta lilo.
Da katifan nan mai kikar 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 kiki kiki.
Ta lilo.
Shi ne shi ne.
Gaskiya.
Allah yadda. Za mu je Shagamu.
Shagamu kuma?
Eh mana.
Amma dai bayan na haihu ko?
A da ciki.
Da ciki mai gida.
Za mu je mu gano Lamun Shagamu. Na gode Lamun Shagamu. Ki san da Lamun Shagamu da uwata ƴan mata ne.
To ai shi kenan. Duk inda ka ce in je ai sai mu tafi.
Wallahi da Lamun Shagamu da uwata ƴan mata ne.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi. Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Mu je mu gano.
Sai mu je mu gano su.
A dawo lafiya.
Jirgin nan za mu hau mai zuwa daga Kaduna zuwa Abuja.
To.
Mai sha.
Ikon Allah, eh haka za a yi.
Allah rawa mu da sha dan ƙarshen ta kana hawa ne sha.
Na gane.
Sai daga ji. Dip.
To a dawo lafiya. Ai haka ba. Idan ka sheko zance kamar duka kenan. Amma ina. Yanzu an yi magana da abin da za a siyo kuma ka da babbar riga ka fice ba uwar komai ka bari ba.
Me yake shirin faruwa a wannan gida? Shin ta fara gajiya da zaman auren ne ko kuma matsaloli ne za su haifar? Shin wani mataki Daushe zai ɗauka a kan wannan aure na mahaifiyarsa da aka yi? Duk da shirin barkwanci ne, amma kuma abin na cikin zuciyarsa, yana damuwa, ya shiga damuwa sosai. Ya za a yi maganin damuwarsa? Zai ci gaba da biyayya ne ko kuma zai ɗauki wani mataki na daban?
Wallahi tallahi wannan ai cuci rayuwa ta.
Lallai kuwa ya shiga damuwa, domin kuwa ga hawaye nan a fuskarsa, ga kuma damuwa nan a fuskarsa. Wannan ɗaukar fansa, ɗaukar fansa ce mai ƙarfi wacce bai dace a ce an masa irin ta ba.
Wai, Daushe ne?
Na eh wallahi.
Kai ne?
Eh.
To.
Eh wallahi.
Haka ne.
Allah ya saka mu abin da aka yi mu.
Ni ban gane ba na.
An ci mutunci na, an kware ni, an cuce ni. Allah ya saka mu.
Me ne ka zo kana taimun koke koke ko wannan kukan ne me? Kai. Ba ka ji ba ne?
Ya?
Me ka zo kana yi mun wani koke
Dan girman Allah ka taimake ni.
Dan Allah ka taimaka min. Abubuwan da ake min hannunka ba zai datse shi ka jefar ka ba. Dole in yi kuka. Dare lale ya ɓata kuma an yi min wulaƙanci ana tura min haushi. Ya za a ce aure gyata mata kuma a ce a gidan da nake kuma a zo kusa da ɗakina da daddare zo hana ni bacci.
To.
Ana ta sa min Ali mai mandula, ana min wasu ƴan waƙe-waƙe na habaici, ana tunkuɗa min haushi, ana ci min zarafi. Dan girman Allah ka yanzu na yanke shawara. Na yanke shawara. Yanzu kawai guba zan siyo, shinkafa ɓera zan so lima musu a kunu.
Guba?
Wallahi shinkafa ɓera zan maka musu a kunu wallahi.
Guba? Ina daushe?
Ga na tsaye.
Rashin hankalin naka ya cika kenan.
Ya?
Eh, guba za ka
Ya so nake ne wa tukar hanci.
Duk da ranka ya ɓaci shi kenan tunanin ka
Sai ne ya ɓaci. Har gyatu mata an kai su kar wallahi tallahi.
Duka su da A kai daushe.
Eh, eh wallahi. Wallahi.
Kana ji na da kyau?
Ina jin ka.
Ba haka za a yi ba.
Eh.
Tunda dai ai harshe da haƙuri ma ana samu.
Wannan gaskiya ne.
Tunda dai Allah ya sa ka kan kaman shari'a. Ko ba haka ba ne?
Har wasu ƴan waƙe-waƙe ake min da daddare saboda wulaƙanci.
Wai uwar taka ce take ko?
Eh, wasu ƴan waƙe-waƙe.
Haka ne. Shiru. Kai shiru. Dalla kai shiru. Kai Allah ka bai shiru dalla.
Kai na ne ba wulaƙanci ake min. Tun daga gida nake kuka. Tun daga gida nake kuka.
Alaka haƙura ba kenan. Kai. Kai. Kai.
Ya.
Kai.
Ya.
Kana ji na?
Eh.
Me wani abun kuka? Ai duk wanda ya mana kan itace.
Eh.
Za mu yi man na maguza.
Wannan gaskiya ne.
Arnan kai za mu yi mana.
Wannan gaskiya ne.
Kana ji na da kyau?
Eh.
Abin nan da ya yi ma.
Amma ni abin da za a yi mun dan Allah duk da ma za ka yi. Ka yi ƙoƙari ka daƙile min kukan da ake min da daddare. Eh, waƙoƙin Garba Supa ake mun. Ita tana yi shi ma iyayen Garba Sufa.
Ai wannan kuka sai
Ya zo ga barar da ɗaki. Sai an yi sufa kuma za a yi min waƙar Garba Supa. Dan Allah ka taimaka min kai min iyakar wulaƙancin nan da ake mun.
Yi haƙuri.
To shikenan.
An yi sufa an yi Garba Sufa ya wadamta yi.
Gaskiya ne.
Eh, wannan ba wani abu.
To.
Dan wannan dai an samu wannan ba matsala ba ne.
Eh.
Ko ba haka ba ne? Yanzu abin da nake so.
Wannan gaskiya To.
Ka bar min harkar nan a hannu.
Dan Allah ka taimaka min.
Eh.
Dan Allah ka taimaka min.
In Allah ya yarda.
To shi
Kana ji lokaci.
Yawwa shi kenan ma kuwa. Dan Allah. Yawwa.
Yayi?
Eh, yayi.
To ba ruwanka.
Yayi.
Ba man ido.
Yayi.
Ba dai yana kwanciya da daddare ba?
A'a.
Wannan kwanciya koyaushe yake.
In dai kai ma haka kai, in dai kai ma haka kai mun daidai.
Wanda aka mai Shikenan.
In dai kai ma haka kai mun Eh.
Ya zo ya wani wara jeje kamar ya buhun gero.
Kai za ka na Usaina zo da Allah.
Ya Zo a ka kyauta.
Bari karɓa ma gurasa.
Ba dai shine dai yana mayan bacci rana ba?
Eh.
Koyaushe yana nan a kwance?
Kawai da ka kurin sai zo bari da je kama bacci.
To ka gani.
Ai na ji daɗi wannan abu da ka gaya mu.
Ai magana.
Allah ya maka albarka. Kai mai gurasa! Zo da Allah. Ka san ni da abin da zaka ji daɗi zan maka.
A gaskiya ne.
Zo da Allah. Nawa nawa ce gurasa?
Na?
Yar jakara ce ko? Yar jakara ce ko? Ka guda uku.
Wannan me a ciki? Me madara ce?
Ka guda uku.
A uku kuma?
Eh mana a. Kai da za a siya ma.
Ai tambaya nake.
To kuma kai ko kayan jaki na ciki kai ba siya ma za a yi ba?
To dan zaka ci min kuma sai ka raina min hankali?
Yawa kawo da Allah. Ka da sauri. Nawa nawa ce? To riƙe.
Biyan?
Kawo din riƙe. Nawa kenan? 500.
500. A ƙaro ɗaya a baka 500.
A riƙe da Allah. Ga 500 ɗinka. Eh, mun gode.
Kai ka yanka ɗan shafa mai saboda Wa san ba za ka
Eh, mun gode. Ko in ɗora ma? In ɗora ma? In ɗora ma? Ya? To. Kaga. Duk za ka cinye?
Mai yaya?
To ka haka gani. Duk ai za ka ci ko?
Eh, zan ci.
Bari in je in sako ma kuli sai in kama.
Eh?
Bari in sako mata kuli sai in kama.
Bayan ya gama ziga shi, yanzu shi ma gashi ya ziga shi, ya ba shi gurguwar shawara. Me ma'anar munafurci? Me amfanin munafiki? Sannan kuma shi ya ɗauke shi a abokin shawara, tabbas zai ƙara kai shi ya baro da shi kamar yadda a baya ya masa.
Wannan suwaye ne? Wannan suwaye ne? Kira mai tare.
Malam za ka yi? To mari. Duk ma abin da za ka kai, amma wannan abincin ma da ka siya bakin ka wallahi wallahi ba. Kina ina? Ko ba ka ji ne? Kina ina? Na ce kina ina ki zo wannan makucin yaran naki zai zo zai bare ni. Kina ina? Kina ina? Ko ba ka ji ne? Ki zo wannan makucin yaran naki zai zo zai bare ni. Makuci wai shi zai bare ni.
Ya saba
A to kuma wannan ne wasa.
Baba dai haka me faru?
Wai mari na zai. Shi giya. Ni za ka mari na? Mari ni. Ƙarya ne wallahi. To mari ni? Ke bari ga yanki. Duk wani ƙulumbutanki wallahi ina ganin ki. Kwaye idon yaron nan na gani na hango a biye-biyenki gidan bokaye kike biye kike zuwa. To ga irin biye-biyen boka ga abin da ya baki. Biye-biyenki na bokaye ita kawo wannan abu.
Don Allah na Allah baba ka yi haƙuri. Wallahi ina da gidaje da filaye. Allah zan baka don Allah amma ka rufa min asiri don Allah don Allah.
Filin banza filin wofi gidan me nan gidan waye gidana ne.
Don Allah ka rufa
Gida da filayen banza gidan da filayen wofi. Banza gidan gidan kina da filaye kina abu. Tashi. Je ka. Allah ka ji haka burɗin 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 sai ka ce domin ruwa gan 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 sai ka ce godiya.
Na gode ba.
Sai ka ce dan madankari. A gida ne mana. Tunda na auren mai gida ba gida zama nawa ko mutuwa ta yi in aka tashi yanka min jihadi ina da gida da fili a cikin gida dole a ban ɗakuna. Da an tashi mutu waƙa waƙa. Isa wani faru yaran nan ɗan madani mai jirgin nan.
Eh.
Daga mai da gama da magana yaro ya daga hannu zai mare.
To.
Iya muna har ido hannun ya magani. To amma ni abin da nake kyautata tsammani yaron nan wajen nemo cikin yaron nan uwar tasa ta yi biye-biye wajen bokaye.
La ha'ila illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu tana ina?
To duk abin da yaron nan ya ayyana da ya ɗaga hannu in mare ka idan ya yi ko mai isa ki masifa ce.
Kina ina?
A'a, haba.
Kina ina?
Haba dan Allah.
To.
Haba.
Da ai a kira ta, a nuna mata an san komai.
To ake ba abin da zan tuna miki ai soyayya ce ta sanin gaya miki. To.
Ai da ka bari kira ta ai zube ban ƙwarya ta. Nuna mata mun san komai.
A dan girman Allah. Kake so.
Shikenan. Ai shikenan. Ai ni da ka biya mun kiranta zan ai zube ban ƙwarya.
A a a a.
Mu nuna mata mun san komai.
A a. Dan Allah ki haƙuri. Zan mutum aka je dangin tsinannu ne.
Sai a hankali. Ko a Madina ma tsinanne.
Wayo Allah. Wayo Allah. Wayo Allah. Wayo Allah. A inda za ka dinga dudu zuwa gurin boka to Allah ya yarda ko ciki ne ke mutum biyu za
Ba wani magana. Ka je garin neman gira ka rasa ido. A cire mutum a sa maka aljani ka zo kai ta fama da shi. Ya ta tsotson bargo. Don gaba wannan bargo zai sha.
Ta
Ai shi kenan.
ina wannan yaron dan wurin nan.
A yana ce yana garin magogan nan mana ko tsinkakken takalmi.
Garin gwada.
To ina na san inda ya tafi yana ce ina Allah ya ba ku mu samu.
Na shirya.
Amin.
Bakin ki dan Allah ya dinga Rufin alheri da yaran nan. A'a. In an jima za mu je ɗan yawo. Ibedi, Sani Giwa, Sani Odu,
Shi kenan. Yawwa.
Sai ma mu rarraba mu shiga marhaba.
Shi kenan wanke ido. Sai mu ba mu ga duniya, duniya ta gamu. Wallahi yau za a sha iska. Za mu ga duniya, duniya. Sani Giwa, mu shiga marhaba. Mu wuce ta ido.
Kina ji na? Ai shi Daushe.
Ina jin ka, mai gida.
Labari nake so in baki. Shi Daushe ai in ta fashe yanzu za ta fashe harkar nan. Daushe ita wannan matar da ya aura ai mai kuɗi ce, hanshakiya ce, attajira. Kina ji na?
Ina jin ka, mai gida.
Ai sa'an nan shi kansa Daushe ya aure ta saboda tana da kuɗi. Kin ga kuma ta ce za ta siya mai gida. Bayan ta sai mai gida za ta bashi kuɗi. In ta bashi kuɗi kuma za ta bashi ya kai miliyan 3.
Miliyan 3? Ka ce ta kusan fashe mana.
Yana ji na?
Ina jin ka, mai gida.
To a miliyan 3 nan dole ne zan samu koda miliyan 1 ne a cikin miliyan 3.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ka ce mai gida zan ji daɗi.
Kin ga na samu miliyan 1 kin ga kuma harka ai ta yi daidai. Ko ba haka ba ne? Kina ji na? Kin ga ku ai harka ta buɗe. Ai ke kin ga dan saka mu wannan marmashin mana abin yana karbata fayye in karɓi kuɗi ki zo ki ga na ƙaro miki kuma kishiya ki ce ya haka.
Ai daga ni ba ƙari, mai gida.
To ai duk abubuwa kin sake su ba kya yin sanyi gun. A'a to ai ne kin ga saka mun abun.
Masha Allah.
Yawwa.
Masha Allah.
To madalla shine ai fatan da nake yi ni ma.
Mai gida, mai gida.
Yawwa ko kefa. Wallahi ko kefa.
Mai gida, mai gida.
Na'am.
Kawo hannunka in baka gyaɗar soyayya.
Ah, to.
Kawo hannunka.
Allah. Yawwa. To kin ganki ana haka ai lafiya lau. Ɗaya ki ta gadanki babu baka.
Shi yasa nake daɗa son ka.
Hai hai mutumi. Ai kai kar ka ce komai.
Eh.
Kai mutumi na sha kake da basira.
Ta.
Abubuwa gaba ɗaya ban gaya maka ba. Mutumin nan fa a guje tashi ya daki.
Yawwa.
Ya ji ya ji ya ji ya ji ba kyau.
Abubuwa sun fara yin daidai.
Haba. Ai abokina kaga mai mun komai.
Ta.
Yanzu kaga na samu wata dama da zan nuna masa cewar da abin da ya mai ina sani.
Haka yake to ka.
To amma fa akwai matsala.
To.
Bulalan nan da nake mar, na ga alama fa ya fara samun. Har fa duk abin da shirin mu fa ya wargaje.
Ai, Daushe.
Na'am.
Ai, hiri ba zai wargaje ba.
Eh.
Ba ta yadda za a shiri ya wargaje. Kana ji da kyau?
Ina jin.
Kai yanzu ka samu dama. Za ka rama abin da ya yi ma.
Ai kai dai ba cewa komai.
Eh. Bayan rama ma.
Eh.
Bugu da ƙari har da daɗin abin da ka ga damar kai ma ka ƙara shi ma ci ma zarafi da ka ci ma mutum.
Daman da na samu wata tsuman gata mai kyau.
Eh.
Wannan dabara da muka fake da ita na zane shi.
Eh.
Ina da ya ba ya kawai sai afka ɗaki. Sai fita a guje in shiga ɗaki.
Eh.
Yaya?
Na yi gaya ma fa.
Ya sa fura kan a cikin nonon. Ai ji nake magana da mu.
Ana magana yashi da siminti kada mana magana fara da nonon mai da Allah. Ka san abin da nake so da kai? Ka dage tsayin daka akan cewa aljanu ne suka sa shi wannan abin. Shi ne za mu samu makafa.
Sai mu zane
Sai mu zane shi ya zama kamar shan maganin bature.
Wannan gaskiya ne.
Da safe, da rana, da daddare.
Wannan kai ka zo min da hikima mai kyau.
Ai har riba sai ka ci kan a rashin
Kai dole sai na ci riba.
Dole ne ai.
Ya mun sai na ninka wallahi. Sai na ninka.
Ai bai san mu bane.
Sai na ninka.
Da rana
da daddare. Wannan gaskiya ne.
Kamar shan maganin bature.
A haka shine daidai. Eh.
Ka riƙe.
Sai na gama sauke masa iskancin sa tantagariya.
Yawwa.
Eh. Ai eh magana kake ko? Nan ana magana kai daga tsalle.
Wannan tsoho wallahi ba dan girman sa ba Allah sallama sa zan yi. Ko da wannan ku zuba ba.
Eh, kara karɓo min kunu. Ni na fi son lemon kwalba.
Waye saka?
Mai sanyi.
Waye saka?
Eh, idan da kuɗi a wajen sa ya karɓo da balangu. Da ni na fi son nama.
Me karɓo?
Bana son
ko bulo ɗaya ba a siyar wallahi.
Ka ci da kuɗi karɓo nama.
Nama?
Eh, garamar ko?
Eh, a kan mi zan gaima. Ku zuba a mota wannan bulan.
Eh, ni ba kara karɓo min kunu, na fi son lemon kwalba. Mai sanyi.
Wani wallahi sai dai ka sha farau farau.
To shi kenan.
Nama?
Nama tsire mai zafi.
Wallahi sai dai ka ci Sai dai ka ci dumaman tuwo.
nan tsallake. Shi kenan.
Duk wannan
Kan iya da ya da ku mutumin nan.
Ai haka nake so.
Ka ga mai mun.
Ai na gaya ma.
Ina jin ka.
Ai ban gida shi 60,000.
Ya yanzu nawa kuka yarjejeniya za a bayar?
Naira 60,000.
To 60,000.
Eh, zai zo ya zo shi ne mai ruƙiya.
Eh, kawai ni ya zo mana zuwa shi ne mai ruƙiya.
Yawwa.
Kawai ya karanto mana da dori nan ta zane shi.
To shi kenan.
Sai ne kuɗin.
Na yi ma bayani.
Yanzu ina za ka je yanzu?
Yanzu akwai kuma 5,000 ta. Ai ba zan bar aika ta.
A ka yi haƙuri zan baka 2,500.
A ba zai yiwu ba. Manaja ne ni a gidan balan ba ni ne mai gidan balan ba.
Mu je gurin garbati mai fiyo zai cira.
Wallahi ba bai ko bai.
Ai na ce mu je ciran ba.
Kamar yaya? Kai ka kana rena min hankali.
To nan zan buga.
To ba
Ya kana haƙuri kamar zawayi.
Ai haka nake. Ka sani kuma. Ka ko ka bata rai Allah da ku.
Ai na ce yanzu me kake so ne ma?
Yanzu ka bani kawai.
To shi ke.
Shi ne magana kawai.
Ka san su kuɗi sirri ne sai an keɓe, zo mu shiga nan ƙirga an baka. Zo mu ƙirga an baka. Haƙuri sai wannan zo mu ƙirga an baka.
Sai abin da nake so da ku. Ko wani aiki da zan cikin su. To, ku ne masu cire ƙarya.
Da kwana gidan sauƙi.
Za ku je gaya musu ce aljanu ne suka hau kansu kamar guda 6,000.
Yanzu duk ba wannan ba lamba ɗaya. Za a ba mu kuɗin aiki naira dubu.
Me kake ci na baka da zuba? Kai kyashin ta kenan. Za a baka 5,000.
Za a fara ba mu wani abu. Sai da kayan aiki.
Ya kware kuwa. Za a ba za a bayar. Eh, kuwa. Ka sani. To.
Sai dai bayan kun tafi.
Eh.
Zan biyo ku daga baya.
Ba ka da wani uzuri, kawai aiki za a yi shi za a yi aiki za a yi. To shi ke nan. Don su kun albarka ne da su. Ka toba sai ka shafa fuska.
Yanzu kana da uzuri.
Eh.
Za mu je.
Eh.
To shi kenan.
Je ka kai.
Tafi. Zan biyo ku daga baya.
Me kake buga min ne je ka. To. To Bituwa.
Aran ba mu da ba.
Kai kai abu da jiki da Allah.
Wayan ina ne ke tukun gaba ɗaya duka.
Baya duka yana suka za mu kira ka ne. Kai mana shashanci mana. Ka bi ba abin da muka ce kai mas kai ma bulalan nan fa dole a jaddada ta sai ya ɗauka.
Ai ba ka da matsala ni ko kana da tsana bakin kuta.
Eh, yawwa soji. Kai ya aka kisa mu sunan annabi.
Suna ne. Ai ka san
Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe.
Ai Allah ya baka lafiya.
Kafa kai mana amai. Kai mana amai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah gafarta lafiya.
Baƙaƙen aljanu ne mugai a jikin wannan bawan Allah.
Yanzu malam, mu dai a taimaka mana, mu dai kurin mafita muke nema.
To,
Yanzu a taimaka mana.
Akwai mafita.
To malam.
Za a yi mai bulala guda 3000.
Alagabata, babu ɗan wani abu mai ɗan sauƙi da za a baki ya ɗan mulke jikinsa?
I wallahi.
Ko Barau?
Ai wannan shine mai sauƙin, sannan sharaɗin ma maganin yana da ɗan uwa na jiki.
Kamar yaya?
Kamar kaka.
Yana da ɗa, yana da mata, ko kuma yana da jika ko tattaɓa kunne.
Ai
To ni abin da ban gama ganewa ba kuma nake kasani da abin da ban gane ba ina tambaya. Ita bulalar daro za a samu a jika yake kamfata da koko iya sha ko kuma ya zai shine ban gane ba.
Bulala ce za a yi mai a jiki.
A jiki.
Shi zai ɗauke ta.
Shi zai ɗau. Ai wannan bulalar ba a jikinsa za a yi ba. Aljanin ne ana zuba mai ita, aljanin suna fita ɗaya bayan ɗaya.
Ka san da yake aljani baya jure bulala.
Baya jure.
Malam.
To mun gode malam.
A ɗan sauƙaƙa dai.
Sannan kuma bulalar baya wuce tsakanin kai kan wanda ya canja in ba kai ba bulalan nan.
To.
Kai da kake ɗan uwansa kai ne za ka aka canja da matsala.
A'a, malam, Shi wannan ai shi Barau ai tsohuwarsa yake aure.
Ni da ma zan ɗau haƙuri da dangana
Kuma ka lissafo ka ce ko uwa ko ɗa ko waye, ai wannan ku abu.
Ai, ga mata
Ka ga matarsa nan, wannan kuma ɗansa.
A'a, yana da gadon sa ai. Ita kuma bulalar da kake magana ai ba shi zaka daka ba. Aljanin ne baƙaƙe ne kuma ba sa magana.
Malam, shi kai mana kai wannan gaskiya ne. Kai
A ai baka sani ba tunda ta zo da larura. Ai sai ne masa ko in dai zai samu lafiya zan iya mar.
Gado in ya mutu ma za ka
Ai ana masa zai samu lafiya.
Allah sai amma wallahi tallahi Barau sai amma.
A taimaka min malam.
Yanzu babu wani abu da sassauci da za a yi mishi?
Ka gaya mata ta.
Hajiya, wannan shine sassauci wanda na duba na malamai wanda za a iya mai bulala 1000.
Allah gafarta malam, Allah ya saka ma da alheri.
Yawwa.
To malam, ni zan ɗauki haƙuri da dangana da yafiya in masa bulalan nan. Amma wallahi ba so na zan yi bulalan nan ba. Eh, sai a abin nan. Yanzu bayan mun gama masa bulalan za mu samu zabbi. Kai musu dahuwar kalwa sai. Shikenan.
Wannan ɗan
To kuma zan yi haƙuri wallahi raina ba san sa.
Ka sauƙaƙa mana.
Na zan abin nan ba.
Ɗan sauƙaƙa.
Aiki.
To Allah gafarta malam.
Ko a raka kan ne?
A'a, ba yi an raka.
Eh, zan same ka a gindin tsamiyan nan. Rike min shi da Allah, ɗame min shi.
Ka sauƙaƙa.
Ai nace ka ɗame min shi.
Hankali mar.
Ya kake umarnin ka zan bi ko na malam? Ɗame min shi da Allah. Ɗame min shi. Bankare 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 min shi da Allah. Ɗame min, kar ka bar gadon bayan sai ya taɓa ta shimfiɗa. Ɗame min shi da Allah. Taimaka min ka ɗame min. Yau wa juya min shi can. Kuma baka sani ba, aljanun fa suna fita.
Eh, ai gashi nan.
Ina jin yanayin fitar su, ina ji. Ina jin yanayin fitar su. Ina ji.
Gadon bayan.
Yawwa, saboda ka san ta ƙugun suka fi zama.
Eh, ƙwarai.
Kamar yadda kuka kalli wannan shiri na barkwanci mai suna Barau, za ku kalli yanda ake makirci da kuma munafurci da kuma haɗa tuggu da kisisina a cikin wannan shiri. Ya lallaɓo ya aure masa uwa domin ya cizguna masa, shi kuma ya zo masa da wani sabon salo wanda bai saba gani ba. Tun can dama auren an yi shi ne ba don Allah ba, domin ɗaukar fansa aka yi shi. Shi ma yana da wata maƙarƙashiya a zuciyarsa. Ita kuma mahaifiyarsa ta rufe ido, ta saka son zuciya domin me? Domin biyar buƙatar kanta. A wannan shiri akwai darussa da kuma ilmantarwa a cikinsa, wanda idan muka tsaya muka nutsu za mu ɗauki wasu abubuwa Na rayuwa, da yanda aminta ta koma, da yanda abota ta koma, da yanda kuma biyayya take a tafiyar rayuwa. Duk da cewa Daushe yana ƙoƙari wa mahaifiyarsa biyayya, amma kuma shi ma ba mai biyayyar ba ne, domin kuwa yana ɗaukan tsawon lokaci ba tare da ya ba ta kulawa ba a matsayin mahaifiyarsa. To don haka jan hankali a cikin wannan shiri shine, na farko, ku san abokan da za ku yi mu'amala da su, sannan na biyu, mu bi iyayenmu sau da ƙafa, sannan kuma mu bi umarnin Allah. Domin kuwa shi ma Daushe a baya ya yi auri saki, yana ganin cewa akwai kuɗi a hannunsa, ya auri wance ya saka, ya auri wance ya saka, ya auri wance ya saka. Ya yi wasa da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To don haka dole ne ya ga wani sakamako tun daga nan duniya na irin abubuwan da ya aikata. Sannan shi ma Barau ya aikata laifuka irin nasa, kamar tara 'yan iska a gidansa da matan banza da shaye-shaye da ɗaurewa abubuwan da ba su da kyau gindi a cikin wancan gidan nasa. Yanzu kuma ya zo ya aure Babar Daushe saboda ya baƙanta masa, ya sa shi a wani yanayi na rayuwa. To duk in ka kalla sun yi abubuwan da ba su dace ba, kuma sun ga sakamako tun a nan duniya. Domin kuwa yanzu rayuwa kana karɓar sakamakonka ne tun a duniya kafin a je lahira. To wannan shiri akwai faɗakarwa da kuma ilmantarwa a cikinsa da ya kamata mu ɗauka. Yana nuna mana da cewa kowa ya tsaya a matsayin da Allah ya ajiye shi, domin Allah Subhanahu wa ta'ala bai halicci mutum da aljan ba sai don su bauta masa. Bautar Allah ita ce gaba da komai, da kuma istighfari da salatin Annabi da hailala, domin kuwa su ne abubuwan da za su kai mu ga gaci. Wannan shiri nishaɗantarwa ne, faɗakarwa ne, ba wai ya yi magana ne akan rayuwar wani ko wata ko wasu don ya ci zarafin wasu ba.
Eh, madalla. To ina zuwa, ina zuwa tukuna. Ina dai zuwa, na ji. Yaya alƙawarin mu da ke? Da kanki kika furta da bakinki. Yaya? Duk fa ba wani tambaye ki ba. Wallahi, wallahi in kika ki, na rantse da Allah zan tarwatsa duniya kowa ji. To kuma ni na gaya miki dai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in har baki cika ba, idan ba sai na fasa duniya ta kowa sai ya ji ba shege nake. To yaya? Kin aminta? To shikenan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yawwa. Daman kai Allah ya taimake ni na rutsa ka. Yanzu kai wannan irin dan ana ce ne kai. Goda da kai kawai ɗauro shi ka mun ta ko. Kai kai. Wallahi, abin da kake so ka gaba na sai na
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya, yaya?
To wallahi baka isa ba. Kamin yaron zaka kama da kokawa, ni na gaji, na gaji, kawai ka bani takardata.
To yanzu ni sai na tsaya yi min ganganci. Ai ba zan tsaya in tsira mar ido ba. Tunda wannan ba hankali ne da shi ba.
Kin ga bayar Allah da
Magana saki na kina sake ki. To kuma yanzu a ce ina ango. Na yi aure har yanzu wannan gododo shi shi kaɗai ya cika falo. Har yanzu ban gane makoma ta ba aure.
Ai bai kamata da bai magana kuma ki ce wai a saki. Ni kika mara?
Yawwa.
Yau sai ka sake ta.
Ba girman ki ba ne.
Yau sai ka sake ta.
Dan girman Allah ya saki dai wata magana.
Eh?
Ai dai wani abu ba magana saki ba.
La ila illallah.
Dai wata magana.
Kai, ka ce ka saken, baka ji ba? Ka ce ka sake ni.
Na ji, na gode, na kina sake ki, kuma ina so ki gane zaman aure ni yanzu muka fara ni da ki. Amma wannan dole akwai sake, a ce na auro ne aure, wannan ki taho da wannan ina daka yana daka, wannan sai an kai shi waje.
Ba za ka sake ba ke. Ba za ka sake ta ba ko?
To akwai dai alama.
To yayi.
Jarababbiya, zo mu tafi.
Kin faro jarababbiya a gida.
Ka da kai ba.
Tana can mai dattin dan kwali.
Mu tafi in shiga ɗaki.
Ba ɗaka zai je ba.
Kamar ya ba ɗaka zai
Wallahi ba ɗaka za ka je ba.
Ki. Ki.
Zaure zaure.
Ni na ce kare mu hanyar Mari.
Zaure. Sai na buge ni sai na buge ka, zaure za ka. Na gode.
Mu je mu.
Shi ne wallahi ba nan zaure zai yi.
Zaure?
Wai yarfe ka da tafi. Zaure za ka
Kare ka kamare ta. Mu je, mu je.
Koma, koma ka ce. Kai, kai ya ka zo ka. Na sake shi. Na sake.
Ke kuma wallahi ki kiyaye ni. Ki kiyaye ni. Maye.
Na gode.
Ka dai ga abin da ka jawo min ko?
To ya zan yi?
Ka dai gani ko?
Ya zan yi?
To na rantsa da Allah an kana so mu zauna lafiya da kai a gidan nan, kawai ka sake ta. Ka sake ta ka zauna lafiya. In ba haka ba wanda ga maka nono wallahi sai na tsine ma ka fa haka lalacewa.
Ke ma na cewa karki mata saurin shiga. Ta san kin riga ta da zuci. Ita kuma tana ji da ƙuruciya. Inda ta fi ki ƙuruciya.
Haka ne ko? Ba za ka sake ba dai ke.
Ki haƙuri ki yafe mu, amma maganar saki ni ban gano layin ba.
To yayi.
Tsaleliyar mace fara irin wannan.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.